Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'armu kashi na 5. Sauke numfashi tai tana kallon sa, don har cikin ranta ta ji ta gamsu da abin da ya ce, don haka ta ce, "Shikenan. I will give it a try, insha Allah. Zan yi maganar da Amma idan na koma gida." Murmushin jin daɗi Junaid yayi ya ce, "Yauwa Nana, shi yasa nake son ki." Dariya ta yi tana rufe fuskarta. Ya girgiza kansa sannan ya koma ya buɗe motarsa. Leda ya fito da ita sannan ya dawo ya miƙa mata yana faɗin, "Your favorite." Kallon ledar ta dinga yi ba tare ta amsa ba. Ya sake cewa, "Karɓi mana." Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ba a san na fito wajenka ba, idan aka gani da leda dole ne a tambaye ni." Junaid ya ce, "Ba fa wani abu bane, naman kaza ne na siyo miki." Murmushi ta yi ta ce, "Tom, na gode, amma ka bar shi." Babu yanda bai yi ba ta karɓa, amma ta ƙi yarda ta amsi ledar. Da ƙarshe ya haƙura ya bar ta don Nana ta fi shi gardama. Sallama suka yi ta koma gida, shi kuma ya bar wajen cike da begenta. Ko da ta shiga falon, zaune ta samu Aunty Ramla tana danna wayarta, tana ganinta ta ce, "Daga ina kike ne?" A ɗan rarraɓe ta ce, "A dama recharge card na je siyowa, zan yi waya, nawa ya ƙare." Aunty Ramla ta ɗago ta kalle ta, sai kuma ta ce, "Shine ba za ki faɗa min ba na miki transfer ba?" Ɗan murmushi dai ta ce, "Ai kina bacci shi yasa." Taɓa baki dai ta ce, "To kin samo katin?" Gyaɗa kanta ta yi tana shirin zama suka ji an yi knocking. Ko da ta buɗe, gate man ɗin gidan ne tsaye, yana ganin ta ya ce, "Yauwa Hajiya, wai Nana ta zo in ji Sultan su tafi." "Ok" kawai ta ce sannan ta mai da ƙofar ta rufe. Aunty Ramla da bata motsa ba ta ce, "Menene?" Tura baki ta yi ta ce, "Wai yaya ne ya ce yana jira na. Da wuri za ku tafi kenan?" Gyaɗa kanta kawai ta yi sannan ta nufi cikin ɗaki ta ɗebo sauran abin da ta bari. Ko minti 10 bata ƙara a gidan ba suka yi sallama ta fito. Zaune ta same shi cikin mota, idanunsa zuba kan titi kuma cikin glass kamar ɗazu. Buɗe motar ta yi ta shiga gaba ba tare ta ce komai ba, shi ma ɗin bai yi magana ba, yi wa motar key suka bar unguwar. Tafiyar mintuna 30 ta kawo su gida. Nana ta sauke ajiyar zuciya, jin ya gama fakin ta fara ƙoƙarin buɗe motar ta sauka. Gam ta ji ta a rufe, don haka ta juyo tana kallon sa kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, don Allah ka buɗe min na fita." Banza ya yi mata ya ci gaba da danna wayarsa. Gajiya ta yi da magiyar ta koma ta zauna tana takure jikinta waje ɗaya kamar daga sama ta ji ya ce, "Wane ne wanda ya tsaida ke ɗazu?" Sai ta ji gabanta ya wata irin faɗuwa. Nan take miyan bakinta ya kafe, ta dinga kallon sa amma ta gagara furta ko kalmar a ce. Fusace jiyo da ya daka mata tsawa, irin tsawa mai firgitarwa, yana kallon ta, jijiyoyin kansa duk sun mimmiƙe. Idanunsa sun yi wani irin ja, ko ba a faɗa maka ba, ka san ransa ya gama ɓaci. Kasa magana ta sai rawar jikinta yake. Rabon da a yi mata irin wannan tsawar har ta manta. Ganin bata ce komai ba ya sanya ya sake daka mata wata razananniyar tsawa ya ce, "Ba da ke nake magana ba?" Fashewa ta yi da kuka, bata yi aune ba kawai ta ji ya sauke mata mari akan fuskarta. Iyaka rikicewa Nana ta rikice. Ta kasa koda kukan saboda tsananin azabar marin, sai jan numfashi take. Tunda take a rayuwarta babu wanda ya taɓa marinta sai yau, don haka ta fita hayyacinta. Sultan ya dinga kallonta yana wani irin huci kamar zaki, har wani ruwa ne ya kwanta a cikin idanunsa saboda masifa. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Yau sai kin faɗa min wani ɗan iskan ne yake zuwa wajenki. Tunda har kin girman da zaki dinga haɗuwa da maza, wallahi ba za ki bar motar nan ba har sai kin faɗa min alaƙar ki da shi." Nana ta dinga kallon sa hawaye na sauka kan fuskarta, ganin yadda ya kafe ta da idanu ya sanya ta sunkuyar da kanta. Tana ci gaba da shishshekar kuka. Ɗauke kansa yayi daga kallonta, ya zuba wa compound ɗin gidan ido. Ƙoƙarin saita kansa yake, amma zuciyarsa a cunkushe take. He just can't believe a ce Nana na kula wani, wani ma a wajen estate. How? Furzar da numfashi yayi daga bakinsa sannan ya juyo yana sake kallonta. Kuka take sosai, fuskarta ta yi jawur. Ɗauke kansa yayi sannan ya ce, "Baki shirya tafiya gida ba kenan?" Kasa magana ta yi sai hawaye da ke faman zuba kan fuskarta kamar an buɗe famfo. Kwafa ya ce, "Wato ga ɗan iska yana magana ko? Shi yasa kika min banza na yi ta yi ko? Wane ne wanda na ganki da shi? Wane ne wanda ya baki yanki har da kalaman soyayya a ciki? Wane ne shi? A ina yake? Har kin girman da kike ganin zaki fara soyayya?" Da sauri ta kalle shi amma bata ce komai ba. Hararta ya ce, "I'm talking to you, har kin girma?" Tura baki ta yi, muryar na rawa ta ce, "Ni fa ba wani abu bane, ai kowa yana da wanda yake so, to ni ma shi nake so kuma shi zan aura. Naga ta irin tsawa ya daka mata ba tare da ya san yayi hakan ba.
Ya dinga mata wani irin kallo yana huci kafin ya ce, "Shi zaki aura? Da gaske? Daman ke zaki yanke wa kanki wanda zaki aura? Ke kike da wannan alhakin bamu sani ba?" Murguɗa masa baki ta yi ta ce, "Ai Abba zan faɗawa, kuma na san zai yarda." Sultan kasa magana yayi sai kallonta da yake yi baki buɗe, ganin bai ce komai ba ya sanya ta ɗan ɗago kanta ta kalle shi. Har sannan kallonta yake yi, da alama dai ya rasa abin faɗa. Wayarsa ce ta fara ringing, hakan ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Kallon sikirin ɗin yayi, ganin sunan Hamid ya sanya shi ɗauka. Maganar 2 minutes kai ya kashe wayar, bai sake bi ta kan Nana ba. Ya sauka daga motar, ganin haka ya sanya ita ma ta sauko ta nufi hanyar gidansu da sauri. Babu kowa a falon sai TV da ke aiki ita ɗaya. Kai tsaye ɗakinta ta shige, tana zuwa ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Maganganun Junaid ne suka dinga dawo mata, sai kuma maganganun Sultan wanda suka sake tuna mata da irin ƙalubalen da ke gabanta. Tana nan kwance har aka fara kiran sallar magariba. Ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta ɗauro alwala. Sauya kaya ta yi zuwa doguwar riga mara nauyi, sannan ta gabatar da sallar. Ta daɗe tana roƙon Allah akan ya taimake ta kuma ya mata zaɓi na gari. Kafin daga bisani ta tashi ta naɗa daddumar ta fito daga ɗakin, jiki a sanye ta nufi ɗakin Amma. Zaune ta same ta kan dadduma tana jan carbi, ta ƙarasa ta zauna a kusa da ita ba tare da ta ce komai ba. Sai da ta kai inda za ta tsaya sannan ta juyo ta kalle ta ce, "Kin dawo?" Gyaɗa mata kai Nana ta yi. Amma ta dinga kallon ta ganin yadda fuskarta ta yi jawur. Ta sake cewa, "Me ya samu fuskarki?" A saman Nana ta ji maganar dan bata yi tunanin Amma za ta tambaye ta ba, don haka ta shiga kame-kamen abin cewa. Wani ƙwaro ne ya hau min kan fuska, shine ya cije ni kuma da zafi sosai." Amma ta kalle ta ba don ta yarda da abin da ta ce ba, sai ta taɓe baki ta ce, "Ya Ramla?" "Tana nan ƙalau, ta ce tana gaishe ki." Ina amsawa. Amma ta ce tana jawo wayarta daga kan drawer. Shiru wajen ya ɗauka, ita tana danna wayarta, ita kuma tana tunanin ta inda za ta fara sanar da halin da take ciki. About 5 minutes kafin ta gyara zamanta, murya a sanye ta ce, "Amma." Ɗago idanu ta yi ta kalle ta, sai kuma ta ce, "Ina jinki, lafiya?" Gabanta ne ya yi tsananin faɗuwa ta ce, "Daman ina son na yi wata magana da ke ne." Ajiye wayar hannunta ta yi tana mai da hankalinta gare ta ta ce, "Okay, ina jinki." Nana ta dinga wasa da fingers ɗinta tana tunanin ta ina za ta fara. Kusan 3 minutes bata ce komai ba, hakan yasa Amma ta ja wayarta tana cewa, "Shikenan, idan baki da abin faɗa tashi ki bani waje." Girgiza kanta ta yi sai kuma ta sauke numfashi ta ce, Daman akwai wani malamin makarantar mu ne. Sanda muna a to shine. Amma ta dinga kallonta tana jiran ta ji me za ta ce. Ganin ta yi shiru ya sanya ta ce, "Shine me? Ina jinki." Fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Shine nake son na aura Amma. Ni shi nake so, bana son auren zumuncin da ake yi mana. Ni shi zan aura, don Allah ki faɗa wa Abba." Tashi tsaye Amma ta yi tana mata wani irin kallo cike da tashin hankali da kuma ɓacin rai ta ce, "Nana, kin san me kike faɗa? Har yaushe kika yi girman da har kika san kice ga wanda kike so? A nan gidan wani kalar hauka ne yake damun ki? So kike ki ja min masifa da ba zan iya da ita ba ko me? Wato a ce ‘yata ta bijire ko? Kina son a saka ubanki a bakin duniya ko? To bari ki ji. Ko da wasa kar na sake na ji makamanciyar wannan maganar a bakin ki, Nana. Wallahi idan ba haka ba sai ranki ya mugun ɓaci. Sai na saɓa miki fiye da yadda kike zato. Kuma Allah na gode maka da ya sanya kika faɗi wannan maganar na ji. Daman nan ba da jimawa ba za a ɗaura auren ku. Ki bar gabana kafin ki ɗauko min maganar da ba zan iya da ita ba." Da sauri ta ɗago idanunta wanda ke zubar da hawaye ta kalli Amma. Furucinta na ƙarshe shine abin da ya dagula nutsuwarta. "Aure, aure za a yi musu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta dinga maimaitawa a cikin ranta kafin ta tashi tana kallon Amma, bakinta na rawa ta ce, "Ki yi haƙuri, ban da niyyar ɓata miki rai Amma. Wallahi daman sai da na faɗa masa ba za ku yarda ba, amma ya ce na gwada. Amma na ji, ba zan sake miki maganarsa ba. Amma don Allah kada ki saka a yi min aure yanzu. Ba na so Amma, ba na so, don girman Allah ki taimake ni Amma." Wani irin wawan mari Amma ta sauke mata tana wuce. "Kin ji an tambaye ki wanda kike so ko kuma wanda baki so? Ko ni ce daman nake zaɓar lokaci da kuma wanda za ku aura? Idan baki bar ɗakin nan ba sai ranki yayi masifar ɓaci. Nana, leave, leave my side." Wata irin azaba ce ta yi mata yawa, ga zafin mari ga kuma zafin kalaman Amma. Madadin ta fita daga ɗakin sai kawai ta durƙushe a wajen ta riƙe ƙafafunta. Cikin matsanancin kuka take faɗin, "Ki haƙuri Amma, ki haƙuri, ki taimake ni Amma, ki haƙuri Amma." Kasa cewa komai ta yi, kawai ta janye ta daga jikinta ta fice ta bar ɗakin. Nana ta dinga bin ƙofar da kallo tana wani irin kuka kamar ranta zai fita.
Ita ba rabuwarta da Junaid ne abin da ya fi damunta ba. Maganar auren da aka yi shine tashin hankalinta, wa za ta aura, wa aka zaɓa mata, da wa za ta yi rayuwa. Sultan ya dinga kallon Papa yana jin wata irin zufa na keto masa, duk da esin da ke ɗakin. Ganin bai ce komai bai sanya Papa ya sake faɗin, "Lafiya dai, Sultan?" Girgiza kansa yi don bakinsa ya gagara magana. Papa ya ce, "Saboda haka ina fatan zaka zama miji na gari wajen matarka. Ka bata kulawa iyakar kulawa, ka so ta, ka ƙaunace ta kamar yadda ka ga muna yi da iyayenku." Zazzafan numfashi ya sauke kafin ya shiga jinjina kansa. Papa ya ce, "Kana iya tafiya." Ko rufe bakinsa bai yi ba Sultan ya tashi ya fice daga ɗakin da sauri. A korido ya haɗu da Juwaira wadda take tafa hannunta riƙe da tire. Sannu da zuwa ta yi masa, amma ko ta kanta bai bi ba. Ya shige ɗakinsa ya rufe ƙofar. Da ƙyar ya ƙarasa gefen gado ya zauna yana sauke numfashi. Bai san sanda hawaye suka fara zuba kan kuncinsa ba. Ashe ba zai samu Nana ba? Ashe ba zai zama mijinta ba? Wace irin al'ada ce wannan? Kenan baka da ‘yancin zaɓar matar da zaka aura da ita? Haka za su ci gaba da rayuwa kenan? Ya ilahi! Maganganun da Sultan kenan yake yi cikin zuciyarsa. A fili kuwa bakinsa kamar an rufe shi da gam haka yake ji. Ya gagara cewa komai, ya gagara furta wata kalma ballantana ya ji sauƙi a ransa. Daga ƙarshe ma kwanciya ya kan gado yana kuka kamar ƙaramin yaro. Mami ta dinga kallon ta ganin yadda take kuka kamar ranta zai fita, ya sanya ta ce, "Amra, zo nan." Tasowa ta ta ƙaraso gabanta ta zauna kusa da ita. Rungume ta mami ta yi tana faɗin, "Kukan na menene, Amra? Ba kya farin ciki?" Kasa cewa komai tai sai ma wani sabon kukan da ta fara yi. Mami ta dinga rarrashinta amma sam ta ƙi yin shiru. Suna haka aka buɗe ƙofar. Ya shigo har ya zauna kallon sa yake da mamaki. Ganin yadda take kuka ita ma kuma tana jin ta famar rarrashin. Alhaji Abubakar kenan, mahaifin Amra kuma ɗan yaya a wajen Hajiya Khadija. Mami kuma wadda ta kasance ‘yarta ta biyu, wato Fatima. Yaran su kuma su ne Amra da Sa'id. Mami ta kalle shi ta ce, "Yauwa, gara da Allah ya shigo da kai, don wallahi na gaji da rarrashinta." Daddy ya ce, "Me aka yi mata?" "Akan maganar auren nan ne, tunda aka yi maganar shi kenan take faman kuka." Da mamaki Daddy ya ce, "An kukan na menene? Wa ya ɓata mata?" Mami ta girgiza kanta ce, "Ban sani ba wallahi." Tsaki yana maida idanunsa kan Amra ya ce, "Ke Amra." Ɗago kanta ta yi, sanin halinsa ya sa ta ce, "Na'am Daddy." "Lafiyarki ko an yi miki wani abin ne?" Girgiza kanta ta yi cikin shashshekar kuka ta ce, "A'a, kawai kaina ne yake ciwo." Jinjina kansa yayi ya ce, "Okay, bari na kira Sultan ya zo ya duba ki." Da sauri ta ce, "A Daddy, idan na kwanta ma zai daina. And what are you waiting da baki kwanta ɗin ba?" Daddy yayi magana babu yabo babu fallasa. Tashi ta yi jiki a sanye ta bar falon. Ya bi ta da kallo sai kuma ya tsaki ya ce, "I don't know what's wrong with these children wallahi." Mami ta sauke numfashi kan ta ce, "Allah dai ya kyauta." Hamid ya girgiza kansa still looking at her ya ce, "Amma Hajiya, ni sai na ga dama ba a yi haka ba. Ko mu ba a tambayen ba, ai at least a tambayi yaran. Kowacce dole akwai wanda take ganin idan aka aura mata shi it will be okay ko?" Hajiya Babba da ke zaune kan sofa tana jan tasba ta ce, "Yanzu da aka zaɓa wa kowa menene aibu, Hamid? Kowace ɗan uwanta aka bata, za ta fara son sa bayan aure. Yanda za ku kyautata musu shine zai sanya su so ku." Hamid ya numfasa sannan ya ce, "Shikenan Hajiya, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi." Murmushi ta yi don daman ta san shi ba shi da matsala. Ta ce, "Amin, Allah ya baku zaman lafiya." A sanye ce, "Amin." Sannan ya tashi, daidai nan Ali ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama. Amsawa suka yi sannan ya ƙaraso ya gaida Hajiya ta amsa sannan ya zauna. Hajiya ta ce, "Ali, lafiya dai?" Murmushi ya ce, "Alhamdulillah. Hajiya, dama mun yi waya da Bodi ne, ya ce gobe yana tafe insha Allah." Ba Hajiya Babba har Hamid sai da ya yi murmushi sannan ya ce, "Da gaske yaya?" Gyaɗa masa kai Aliyu yayi ya ce, "Haka ya ce min, kuma na san tunda ya ce haka to zai zo ɗin." Hamid jinjina kansa yayi ya ce, "Tom, Allah ya kawo su lafiya." Da amin ya amsa sannan ya haye sama da sauri. Hajiya Babba ta kasa ɓoye farin cikinta ta ce, "Shi da kansa ya ce maka zai dawo ɗin?" Gyaɗa mata kai Aliyu yayi ya ce, "I Hajiya, yana nan tafe insha Allah." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To Allah ya kawo shi lafiya." Amin ya ce sannan ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Zan je wajen Abba. Ya ce na faɗa masa zai zo." To ta ce sannan ya juya ya fita. A bakin ƙofar shiga apartment ɗin ya ganta hannunta riƙe da warmer. Tana ganin sa ta sunkuyar da kanta, murya na rawa ta ce, "Sannu da zuwa yaya." Ɗan murmushi yayi ya ce, "Yauwa, Maimuna, ina zuwa?" Ba tare ta ɗago ba ta ce, "Hajiya zan kai wa abinci." Ali ya jinjina kansa ya ce, "Okay, kai mata ki zo, ina jiran ki." To kawai ta ce sannan ta shiga gidan da sauri. Ko minti 2 ba ta yi ba ta fito ta same shi tsaye inda ta bar shi. Jiki a sanye ta ƙarasa ta sake sunkuyar da kanta ta ce, "Yaya, gani." Ali ya ɗan kalle ta sai kuma ya murmushi ya ce, "Mu je to." Bata musa masa ba suka fara tafiya a jere, sai dai tunaninta yana wani wajen daban.
Sun kusa kaiwa apartment ɗin sannan ya yi breaking silence ɗin ta hanyar faɗin, "Maimuna." Saurin ɗago kanta ta yi, don duk sanda ya kira ta da wannan sunan sai ta ji zuciyarta ta buga. Ya tsaya cak yana kallon ta ya ce, "Are you happy or not?" Kasa cewa komai ta yi, sai sunkuyar da kai ta take. Hawaye ya fara sauka kan fuskarta. Ɗan rage tsawon sa ya leƙa fuskarta, ganin yadda take kuka ya sanya ya ce, "Haushi kike ji ke ma?" Girgiza kanta ta yi, ya ce, "To tell me, me yasa kike kuka?" Kasa cewa komai ta yi har sannan, sai kuka take a hankali. Aliyu ya sauke numfashi kafin ya ce, "Okay, tunda ba za ki faɗa min ba, daina kukan, kin ga Abba zai tambaye ki me kike wa kuka." Gyaɗa masa kai ta yi ta shiga share hawayenta da gefen mayafin da ke jikinta. Ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "To mu je." Daga haka suka ci gaba da tafiya. Ƙarfe 9:10 aka buɗe ƙofar ɗakin, kwance take har sannan akan gado sai hawaye take. Abba ya dinga kallonta kafin ya ƙaraso cikin ɗakin ya zauna gefen gado ya ce, "Nana, lafiya?" Da sauri ta ɗago kanta, ganin abbanta ya sanya ta tashi zaune, ta ƙarasa wajensa kawai ta rungume shi tana fashewa da kuka. Abba ya dinga shafa kanta ba tare da ya ce komai ba, kuka take ba na wasa ba, har wani jan numfashi take kamar za ta shiɗe. Abba ya ɗago fuskarta yana kallon ta ya ce, "Menene? Faɗa min." Cikin kuka ta ce, "Abba, wai aure za a yi mana." Da mamaki yake kallon ta kafin ya ce, "Wane ya faɗa miki wannan maganar, Nana?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Amma ce. Amma ce ta ce aure za a yi mana." Numfasawa ya sai kuma ya jinjina mata kai ya ce, "Haka ne, an kusa muku aure insha Allah." Sake fashewa ta yi da wani sabon kukan. Abba ya ce, "Menene kuma?" "Abba, ni bana son aure, karatu nake son na yi, bana son na yi aure yanzu, don Allah Abba." Ɗan murmushi ya irin na manya ya ce kafin ya ce, "In dai karatu ne zaki a gidan mijinki, amma nan ba da jimawa ba zaki yi aure, Nana." Tashi ta daga jikinsa ta sauko daga kan gadon ta tsuguna a gabansa tana kuka ta ce, "Don Allah Abba, kada ka bari a min aure yanzu, ka bari na karatu Abba, bana son aure wallahi." Bai komai ba sai kawai ya tashi ya fice daga ɗakin. Nana ta bayansa da kallo, sai kuma ta sake fashewa da wani kukan tana dafa kanta. Dan ranar babu wanda ya bacci wadatacce a cikinsu, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Kowacce da irin nata matsalar. Nana kuwa kwana tai tana kuka, sai da aka fara kiran sallar asuba sannan ta tashi ta yi sallah ta shiga roƙon Allah akan ya hana su haɗa auren nan da ita, domin ko kaɗan ba ta son ta yi aure da yarinta. Washe gari ya kasance Asabar, don haka babu wanda ya fita daga mazan gidan har mata. Tana kwance har ƙarfe 10 kafin kiran Junaid ya tayar da ita. Kasa ɗaukan wayar ta yi don ta san ba ta da wani amfani. Ta dinga kallon wayar har kiran ya katse. Ganin wani sabon ya shigo ya sanya ta kashe wayar gaba ɗaya ta sake fashewa da kuka. Amma ce ta shigo ɗakin tana sanye da doguwar riga ta lace. Ta dinga kallonta kafin ta ce, "Da kin tashi shine baki fito ba?" Shiru ta bata ce komai ba, amma ta sake cewa, "Ki tashi ki fito, zan aike ki." Ji ta kamar ta zunduma ihu ta ce wa Amma ba za ta je ba. Don ko kaɗan ba ta son fita daga ɗakin, amma babu dama, don haka ta tashi ta shiga toilet ɗinta ta yi wanka a gurguje ta fito. Doguwar rigar yadi ta sanya, sannan ta ɗauki hijab har ƙasa ta saka ta fito. Zaune ta samu Abba a falo yana karatun news, ta gaishe shi a sanye ba kamar yadda ta saba ba. Amsawa ya yi shi ma kuma bai sake bi ta kanta ba, ya ci gaba da abin da yake. Amma ta fito daga kicin tana kallon ta tace, "Ki je wajen mama ki ce wai ga ki." Shiru Nana ta yi bata ci amsa ba kuma bata tafi ba. Amma ta zabga mata harara kana ta ce, "Baki ji ina magana ba?" Waje ta yi ba tare ta amsa ba. Abba ya bi ta da kallo har ta fice sannan ya kalli Amma ya ce, "Ki bi ta a hankali." Bata ce masa komai ba ta koma kicin ta ci gaba da aikin da take. Tafiya ta ki dinga yi a hankali tana tunane-tunanenta har suka ƙaraso gabanta bata sani ba. Sai da Maimun ta riƙe hannunta sannan ta ɗago kanta da sauri tana kallon su. Kowannensu idonsa a kumbure yake, basu ce mata komai ba suka ja hannunta suka ci gaba da tafiya. Har suka je garden ɗin babu wadda ta ce komai, ita dai Nana bin su take da kallo har suka shiga ciki. Sai a sannan Maimun ta saki hannunta ta ce, "Kin ji abin da ya faru ko?" Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta ce, "Ke wa za ki aura?" Shiru Maimun ta yi bata amsa mata ba, ta juya ta kalli Hamida ta ce, "Ke fa Hamida?" Madadin ta amsa mata sai kawai ta fashe da kuka, ta faɗa jikinta. Duk yanda Nana take jin jikinta babu ƙwari haka ta riƙe Hamida. Ita ma kawai sai ta fashe da kuka. Amar ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ku daina wannan kukan, kar wani ya zo ya gan mu." A fusace Nana ta ce, "To a gani ɗin wallahi ni ba zan auri wani ba idan ba Junaid ba. Sai dai na mutu babu aure na rantse, amma ba zan auri wani ba in dai ba shi ba." Kallonta suka dinga yi babu wanda ya tanka. Amara ta dafa Hamida da ke kuka kamar ranta zai fita ta ce, "Da a ce za a bar ni, da a ce zan iya, da na bar miki Yaya Sultan Hamida. Wallahi da sai na bar ki kin aure shi, na auri ko ma wane ne, domin ni ma ba shi ne zaɓin zuciyata ba. Ba shi nake so ba." Da sauri Hamida ta kalle ta cikin kuka ta ce, "Na sani Amra, na san za ki iya bar min shi.
Ko kaɗan ban ga laifinki ba, kawai zuciyata ce ta kasa yarda, na kasa haƙura. Ji nake kamar mafarki nake, kamar zan aure shi. Amma na san har abada hakan ba zai faru ba. Allah ba haka ya so ba, bai kaddara ya zama mijina ba. Yaya Hamid shine zaɓin Allah kuma zaɓin iyayena. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.